Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Babu shakka Laila ta tabbata guduwa ta yi daga garin. Babu shakka a yanzu haka dai abubuwan da suka faru a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata, inda ku masu sauraro idan ba ku manta ba, Laila ita ce shugabar ƙungiyar Manyan Mata wacce take yaƙi da miyagun ƙwayoyi da kuma rayuwar bariki da kuma wani taimakawa mabuƙata da kuma gajiyayyu. Duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata, Laila ita ce wacce ta fara assasa wannan ƙungiya, inda ta jawo ƙawarta wacce wannan ƙawar tata ita ta yadda da ita 100%, inda a halin da ake ciki kuma ƙarshe dai ƙawar tata ita ce ta zagaye ta ci amanarta da ita da ƙawar tata da kuma mahaifin Laila ta ci amanarta, inda a yanzu abubuwan da ake faɗa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Laila ta tattara kayanta inata inata ta bar garin, sabida ba za ta iya jurar abubuwan da ake mata ba. A yanzu haka dai ƙawar tata ta yi matuƙar nadamar aikata abubuwan da ta aikata a baya, inda a yanzu haka neman ma inda Lailan take domin ta ba ta haƙuri ta kuma ƙara tabbatar mata da cewa fa ta yi nadamar aikata waɗannan abubuwan. Inda a gefe guda akwai kuma wata mace guda ɗaya wacce Laila ta yadda da ita 100%, inda har ta ba wa minista labarinta a kan cewa za ta iya riƙe ƙungiyar Manyan Mata a cikin ta, sabida a lokacin da Laila ta kwanta a gadon asibiti ita ce take kula da ƙungiyar Manyan Mata. Amma kash, abin da ya ƙara taɓarɓarewa, inda wacce Laila ta yadda da ita kuma ba ta iya rubutu ba da kuma karatu. Inda a ƙungiyar nan dai ana da buƙatar Turanci da kuma rubuta Turanci, duk abubuwan da za a yi ana buƙatar su a aikace ko kuma a rubuce. To a halin da ake ciki a yanzu Laila hankalinta ya fara karkatowa wajen mijinta, inda mijinta dai ya tsallake ya dawo wajen mahaifiyarsa, inda mahaifiyarsa ta yi alƙawarin cewa idan ya sake ya tafi ya bar ta to fa zai dawo ba kuma zai ƙara ganinta ba, wato za ta mutu kenan. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sababbin shirye-shiryen da za a rinƙa kawo muku a cikin wannan ƙayataccen.